Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Hanyoyin magance ƙurajen fuska. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Duk da cewa maza da mata kan samu matsalar ƙuraje a fuska, mata su suka fi damuwa da su fiye da maza, domin su ne suka fi aiko da tambayoyi a kan yadda za a magance su wannan ƙurajen. Ƙurajen tayani muni (pimples) a likitance suna ɗaya daga cikin larurori masu addabar samari da 'yan mata. Suna fitowa ne a daidai lokacin girma, domin a daidai lokacin ne sinadarin ke yin yawa a jinin samari maza da kuma wasu kaɗan daga cikin mata. Wannan sinadari shi ke da alhakin sa maiƙo ya riƙa taruwa a fuska. Idan maiƙo ya taru a fuska, sai ƙwayoyin cuta su zo su taru a wurin su kawo ƙurji. Hanyoyin kariya su ne, kiyayi taruwar maiƙo da ƙwayoyin cuta a fuska da ƙirji. Wannan kan ɗan yi wahala, amma ta waɗannan dabaru za a samu nasara. Na farko, rage maiƙo a cikin abinci. Misali, idan aka soya wani abinci, yana da kyau a tsane da kwandon da ake tsane kayan abinci mai mai ko mai ruwa. Idan an yi hakan, an rage man da kusan kashi 50% ko ma fiye da haka. Na biyu kuma shi ne yin amfani da sabulu mai kashe ƙwayoyin cuta wajen wanke fuskar safe da yamma. Na uku, shan kayan itatuwa da cin ganyayyaki a kai a kai yakan tsane maiƙon cikin jini, ya ƙara ƙarfin garkuwar jiki wajen yaƙar ƙwayoyin cuta. Na huɗu, ga wanda waɗannan dabaru ba su yi musu aiki ba, za su iya zuwa su nemi man shafawa a fuska da ƙirji mai ɗauke da sinadarin benzoyl peroxide na shafawa da safe da yamma bayan an wanke fuska. Na biyar, idan hakan ya ƙi wadatarwa, sai a je asibiti a haɗa da karɓar magungunan kashe ƙwayoyin cuta. Na shida, ga waɗanda wannan ma bai yi aiki ba, akwai dai magunguna masu ƙarfi har ila yau, irin samfurin vitamin A da ake kira da isotretinoin da ake rubutawa a asibiti. Akan samu nasara sosai idan aka jarraba waɗannan, amma ba a ba wa mai juna biyu shi. Da fatan wannan bayani nawa ya gamsar da masu wannan matsalar. Allah ya sa a dace, amin.